Assalamu alaikum daga Hausa Novel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Madubi Shakallo, wanda Farfesa Abubakar Auyo ya wallafa. Masu sauraro suna biye da mun kwana ne inda muka ji ƙofa Boska yana cusa kansa cikin ɗakin tsamin kashi ne ya fara yi masa sallama. Ya kalli Hafizu wanda kansa yake a duke. Hafizu, ya haka ɗakin tsami? Hafizu ya ƙalƙalo murmushi, wannan sabon salon samfurin turare ne Gwaska. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa Novel, masoya sai kun ji mu. Kashe gari. Ga Hafizu nan a farfajiyar makarantar sanye da wasu ƙananan kaya da suka yi matuƙar yi masa kyau. Gashi nan ya jingina bayansa a jikin wata motar samfurin Marsandi mai tuƙa tuƙa da ya aro jakar kayansa. Gashi nan yana 'yan mata sun zagaye shi, yana ta zuba tsari da zancen tamkar ba wata barazanar da aka yi wa rayuwarsa jiya. Tamkar ba Hadiza a raye. Al'amarin da ya faru jiya ya bar shi a matsayin sirri tsakaninsa da zuciyarsa. Ko Gwaska bai faɗawa ba. Matsalar su ɗaya ce, ba zai iya rayuwa ba mace ba. Da zai iya, da ba abin da zai hana shi sharuɗɗan Zara kamar yadda ta tsara. Hafizu ya ci gaba da zuba kayan 'yan mata kamar an kama shi, kwatsam sai ji da shi wani abu mai ɗumi. Danshin wani abu mai ɗumi ya ratsa tun daga hantsar wandon har zuwa kan yatsun ƙafarsa dama da hagu. 'Yan matan da ke zagaye da shi suka ja baya tare da zuba masa ido. Ya ɗora hannunsa akan hannun wandonsa ya ji danshin, ya kai kallonsa ƙasa ya lura da cewa fitsari yayi ba tare da ya sani ba. Inda ke zagaye da shi suka baje suna dariya. Wasu gayu da ke can gefe guda sun hango abin da ya faru da Hafizu, a gaba ɗaya suka bushe da dariya. Wani ya tashi ya nufo wajensa. Hafizu kunya ta dabaibaye shi, da ace zai ga wata ƙofa da zai shiga ya ɓuya, ko da ace ta tafiya lahira ce, da shakka zai shige ta. Da matashin ya ƙaraso sai ya dawo da Hafizu wando, yayi matuƙar tsohuwa tsaye cikin hayyacinsa a hanyar bugun kafaɗarsa ba kalle shi ba. Matashin ya bi shi da kallo sama da ƙasa tare da yin murmushi. Hafizu, ya haka? Fitsari a wando kuma a gaban 'yan mata? Hafizu bai san komai game da faruwar haka ba, kamar yadda matashin ya ga fitsari shi ma a haka ya gan shi kwatsam. Hafizu ya yi yaƙen sarfin kuka, ya samu ƙarfin gwiwa zunkuɗa kafaɗa tare da yamutsa fuska cike da iyawa ya ce, wannan sabon samfurin wanka ne, ina fatan ka ɗau darasi. Abinda ya dace da matashin kenan kafin daga bisani ya juya ya faɗa cikin mota da nufin tafiya gida ya sake wasa kaya. Matashin ya bi shi da kallo kawai yana mamakin yadda fitsari a wando zai zama wanka. Hafizu ya dawo daga duba canza kaya, ya buɗe ƙofar ɗakin sa ya dawo da baya cike da firgici. Bayan ya yi tozali da wuta tana ci ganga-ganga a jikin ɗakin, ya fasa tururuwa yana ihu, wayyo jama'a, ku dawo, ku ɗauko kawo min taimako, ruwa, wuta kama ɗakin mu. Fatar da burinsa shine mutane su kawo masa ɗauki su kashe wutar tun kafin ta taɓa masa wani tabarauransa da yake ji da shi. Sa'ad da mutane suka fara tururuwar shiga cikin gidan da botikai cike da ruwa, sai wutar ta tsaya cak, an ɗauke wutar lantarki. Daga bisani kuma sai hayaƙi da ke fitowa daga cikin ɗakin, don haka ba buƙatar su agaza masa, sai dai su jajanta masa. Hafizu ya ja jikinsa a hankali cike da ruɗani har zuwa ƙofar ɗakin, ya leƙa ciki. Wani abun mamaki, ta ci gaba da cinye komai nasa ta bar na Gwaska, hatta kayansa da suka haɗu da na Gwaska ta zaɓe su ta ƙona su, har da tabarau ɗinsa da yake ji da shi. Ya ɗora hannu a kai ya fashe da kuka tamkar ƙaramin yaro. Wayyo tabarau na! Mutanen da suka zagaye shi gidan suka fara kallon kallon suna mamakin yadda wuta ta yi musu mugun ta'annaci, amma bai yi komai kuka ba sai tabarau. Mutane suna ta bashi baki suna lallama shi, ba su yi aune ba suka ga suka yi ruwa yana fitowa da hantsar wandonsa yana zubawa a ƙasa yana tsallake jikinsu. Suka baje suna kallon Hafizu tare da mamakin yadda ke fitsari a wando. Hafizu ya saukar da kansa yana lura da wannan karon ma fitsari ya tsula a wando. Me haka yake nufi?
A wannan lokaci ne ya ji tarihi tarayya bana wasu kalaman Zara. To, tunda kace haka, ka shirya zama matacce a raye. Ina nufin komai a gare ka don cewa cuta da musgunawa. Mutanen da suka tarar da shi suna jajanta masa suka fara bajewa. In ban ce 'yan uwanka musulmi Hafizu bashi da kyakkyawan mu'amala zai sa a kawo masa agaji yayin duk wani fi'itili a gare shi. An ɗau wani abun da ya shirya aljana Zara ce, to shakka babu iya yin haka, to a bar shi cikin ƙudurinsa na mayar da shi matacce a raye, tunda dai ta ƙona masa tabarau da yake ji da shi. A lokacin da ya gan shi a wani botikin kafin ya sa shi, sai da aka tabbatar masa da cewa wannan tabarau sabon samfuri ne daga Dubai, duk Afirka shi kaɗai mai irinsa. Ya fi jin takaicin ƙona tabarau ɗin sama da fitsarin da ya tsula a wando a gaban daƙwalen 'yan matan, sama da kuɗin da wutar da ke cinye aljihun jakarsa. Suturarsa sun ƙone gaba ɗaya ta yadda ba shi da wanda zai maye gurbinsa, da waɗanda suke jikinsa masu najasa ne, a ce ba shi da jarabawa a wani fahimta. Gobe da yanzu yanzun zai shirya ya tafi ƙauye, ya je ya samu Mujaddadi ya ce ya zo ne saboda buƙatar kuɗi da aka yi daga wajen makaranta, kuma kuɗin 21,000 ne ba ragi. Yana tsake da tunani sai Gwaska ya faɗo cikin gidan, ya samu Hafizu tsaye, fuskarsa da rawar jikinsa sun bayyana da zulumi da tashin hankali. Gwaska ya lura da yadda wandon Hafizu yake jiƙe kamar yadda mahallin da yake tsaye yake. Gwaska ya bushe da dariya, sa'an nan ya ƙaraso wajensa, bai lura da hayaƙin da ke fitowa kaɗan daga cikin ɗakin su ba. Ashe dai da gaske ne? Hafizu tamkar ya san hannu ya buga saboda haushin kallon da yake masa kaɗai ya isa ya tabbatar da haka, ya ce da gaske ne. Labari ya ƙaraɗa makaranta cewa Hafizu ɗan sanata yana yoyon fitsari mana. Baka da labarin abin da na tarar bayan na zo gida? A wannan karon Gwaska ya tsuke fuska, sai yanzu ya lura da hayaƙin da ke fitowa daga cikin ɗakin sa da warin ƙona kayan suka bakinci hancinsa. Hafizu, me ya faru? Wuta na tarar tana ci ganga-ganga a ɗakinmu. Gwaska ya rikice ya ɗora hannu a kai, wayyo takalmina. Da fatan fasa turarukan Gwaska, ba abin da ya taɓa kayanka, kayana ne kawai suka ƙone. Hafizu ya ce da shi. Gwaska ya sauke hannunsa daga kansa, ya sauke baki yana kallon Hafizu tare da mamaki. Yanayin ɗaukar Hafizu ya tabbatar da gaske maganarsa, haka ne ya aminta da kalamansa, ya fara takawa da nufin zuwa cikin ɗaki. Da Hafizu ya faɗi haka Gwaska ya gani. Komai na Hafizu ƙone, wasu abubuwan ma tuni sun zama toka, abin kuma da ya kasance saɓanin haka bashi da mamora. Gwaska kayansa suna nan daram kamar yadda bar su. Hafizu ya rarrafo ya shigo ɗakin, ƙwalla ta tura a kwatsam a idonsa. Gwaska ya ɗago kai ya kalle shi, fuskarsa na nuna alhini da kuma tausayinsa ga abokin nasa. A lokaci guda yana mai mamakin yadda wutar ta zaɓi kayan Hafizu kawai ta cinye kamar an aiko ta. Haka rayuwa take, yau zuma gobe maɗaci, tana da babba da yawa. Yau ka buɗe ƙofa, Allah ya mayar masa da alkhairi. Hafizu ya yi ƙoƙarin ƙaƙalo murmushi, bai ce amin ba, sai ya ce Gwaska ya taimaka ya bashi aron riga da wando da zai saka ya cire jiki. Gaba ɗaya kayan Gwaska sun yi wa yawa Hafizu kaɗan saboda shi matsatstse ne, Hafizu ƙosasshe, kuma ko ba a faɗa ba ma Gwaska irin mutane ne masu baƙin hali da masifar son kayansu. Sun ɗan yi kafin daga bisani ya aminta ya ɗauko wata jallabiyar da baya so ya bawa Hafizu. Ga mamakin Gwaska, Hafizu yana amsar rigar sai ya ga ta kama da wuta. Gwaska ya ja da baya a firgice. Hafizu ya lura da haka, a lokaci guda ya fasa wuta wata ƙara kafin daga bisani ya jefar rigar gefe guda, ya ja da jefar sai ta daina cin wuta, ya ja baya yana huci kamar wanda ya je ya ci yaji, ya ɗora hannunsa akan kafaɗar ƙofar ɗaki, idon tar akan rigar. Ga mamakin Gwaska da yake tsaye gefe guda yana.
Yi wa abokinsa kallon tuhuma, sai ƙafar da ya ɗora idonsa ita ma ta kama da wuta. A wannan karon ma da ya sake ƙofar ciki da firgita wutar ta mutu. Wannan ma wani abun al'ajabi ne zaman kansa. Hafiz ya fita tsakar gida yana kallon kansa sama da ƙasa yana zubar da hawaye. Gwaska biyu bayansa a wannan karon ya tsoratar da lamarin abokin nasa mai rikitarwa. Gwaska, wai anya ni ɗin ni ne kuwa? Hafizu ya faɗa yana mai ci gaba da kallon kansa. Gwaska yayi busasshen murmushi. A'a, ba kai ba ne, Botir ne. To ni ina nake? Abinda ban sani ba kenan. Gwaska ya fara ja da baya a tsorace yana sanda kamar ɓarawo. A ƙoƙarinsa na shammatar Hafizu ya fita a gidan kafin ya ɗago kansa, tunda Hafizu yanzu ba toye komai ya taɓa wuta ba, sai abinda zai hana shi ma in ya taɓa jikinsa yayi gobara ba. Hafizu ya zama wani kala, jikinsa yayi sanyi tun jiya rabonsa da cin abinci. Farin cikinsa da walwala sun amsa amon baƙin cikin da takaici suka ambato shi. Wani abun tashin hankali shine duk bayan minti 30 sai yayi fitsari a wando ko ba ji da Gwaska ba. Yanzu ma ya tabbatar da cewa yoyon fitsari yake yi. A jiya da Gwaska ya shammace shi ya fita a gidan yayi kuka kamar ransa zai fita. A gare shi in duk abin faru da shi yana daga cikin musgunawar Zara. Bai dace ta ware Gwaska daga faruwar komai ba saboda duk tafiyar ɗaya. Ta inda suka bambanta shine Gwaska baya zuwa ga mahaifinsa mai faskare itace da bukkuta marasa kan gado. Hafizu a zaune ya kwana a ƙarƙashin ɗakin su tamkar cizo ofe, idonsa tar yana kukan zuci tare da saƙar da warwara har zuwa asuba fari, lokacin da masallacin garin suka fara salelar kiran sallah farko. Rabonsa da yayi sallar asuba a cikin jama'a bai manta ba tun yana firamare, a lokacin da ake ruɗaɗin za a yi wa babansa Na'ima limamin masallacin Juma'a, amma a wannan lokaci sai ya tsinci kansa yana zuwa masallaci ya bi jam'i. Ya miƙe ya shiga banɗaki kawai, me zai yi bokiti da suka adana ruwan cikin, don haka babu buƙatar ya fita neman ruwa. Ya tuƙa bayansa ya tsarkake jikinsa ya wanke kaya. Ya fito banɗaki ya shiga ɗakinsa. A wannan karon da ya taɓa kayan Gwaska ba su kama da wuta ba. Haka shi ya bashi da ƙarfin gwiwa ɗauko wata jallabiya da gajeren wando ya saka. Hafizu ya fito zai je masallaci da nufin ramuwar nafilolin da ke kansa ya ji kafin daga liman ya zo su gabatar da asuba. Sai da ya fito da gida sa'an nan ya tuna da masjidin da ya aro bayan yayi tozali da ita. Rugar Baffa Umar. Kwanaki ɗai-ɗai na zuwa su shuɗe har jimillar kwanaki 60 sun cika da sauran baƙulan ya faɗo matashiyar budurwa daga rame, amma ta ƙi buɗe baki tayi magana. Tana iya buɗe baki ta ci abinci, tayi nuna buƙatarta da abin kuma akasin haka ta hanyar gyaɗa kai da girgiza kai. A tsawon zamanta a rugar sun shaƙu da Buba ta yadda suke zuwa kiwo da yawa a cikin dawa tare da duk abinda yake so ya ci da ita, sai ya mata nuni da hannu kamar yadda ake ce mata kurma, ita ma sai ta mayar masa da martani kamar haka, in dai abin dariya sai na tayi dara. Buba ya rage kulawa da yake wa budurwarsa Inna Wuro. Inna Wuro takan fushi da kuka mai karar da zuciya, sannan duk ta tuno lokacin da suke zaman lafiya da masoyinta Buba kafin ya canza mata. A da can tare suke fita kiwo, suyi wasa tare, suyi hira, suyi dararraku tare. Idan lokacin dawowarsu gida yayi su dawo tare. Idan abun farin ciki ya samu ɗayansu sun yi murna tare. Idan na baƙin ciki ya samu ɗayansu suyi kuka tare. Amma tun daga ranar da Buba ya haƙo fatalwa daga rami shikenan canza mata. Buba ya ɗauko ƙawance da fatalwa ya guje ta. Ya haƙo fatalwa daga rami shikenan canza mata. Buba ya ɗauko ƙawance da fatalwa ya guje ta. A yanzu dai Inna Wuro take ta kan hanya zuwa rugar su Buba, ji take zuciyar ta fi kowa mahaluki mai matsala a duniya ta farfasa. Bata damu da zafin ranar da ke addabar tattausar fatarta da kuma doguwar fuskarta ba. Ma'abociyar kyau da kwarjini ba. Inna Wuro bata da damu da cinyar da take ratsa ta da ciki, bata damu da Ƙayoyin da suke cikin ƙafarta ba. Zuciyarta ta bushe da ta ji su suka zo zafi komai bani zafin canzawa halayyarta ba. Buba masoyinta, ita ba za ta juya masa baya ba, za ta ziyartarsa kullum, yau, gobe, jibi, gata har abada, har zuwa lokacin da za su cimma wa burinsu. Za ta ci gaba da ziyartarsa don ta ga fuskarsa, zuciyarta tana samu nutsuwa. Inna Wuro ba za ta juya wa Buba baya ba, za ta daina son sa ba har zuwa lokacin da fatalwa za ta ƙyale shi ta koma inda ta fito. Inna Wuro ta ci gaba da tafiya tana inda take yanzu, tana hango bukkokin da suka hango da suka sama da rugarsu. Buba tana hango Buba yana ƙoƙarin saukowa akan bishiyar ɗorawar da take zama masa makwancin da ya sauko sai ya ɗauko gurminsa da ƙasa ƙasa da ya ɗaga kansa ya hango Inna Wuro ta sunkuyo kai ta tunkaro shi, sai ya ɓata rai ya fara tafiya yana kaɗa gurminsa. Inna Wuro ta haɗu da shi a lokacin da yake ƙoƙarin shiga cikin bukkarsu, suka zuba wa juna ido. Inna Wuro ta fara kawar da kanta. "Buba, wai me na yi maka kwanan nan ka rage kulawa gare ni, ka daina ziyarta ta?" Ya dube ta fuska a ɗaure. "Tambayar da ban san amsar ta ba kenan." Inna Wuro ta fashe da kuka. "Bai laifin ka ba ne Baba Buba, fatalwar da kake haƙo ce ta sabbauta ka. Ni ba zan iya juya maka baya ba, zan ci gaba da nuna kulawa ta gare ka har abada. Zan ci gaba da ziyartar ka har zuwa lokacin da fatalwa za ta koma kabarinta. In kuma za ta je ka ku koma tare, to zo ku jira mu tafi tare. Ina da rabon sai mu sheƙa birnin mu a can." Ta juya ta tafi tana kuka, ya bi ta da kallo cike da tausayawa har ta ƙulle. Bai shakka yana ƙaunar Inna Wuro so na haƙiƙa, ba halittar da ya tsana a ma'abocin rayuwarsa sama da ita, ba halittar da ya fi so zama da ita, sai dai ya fi son kusantar ta fiye da duk wata halitta. Sai gashi haɗuwarsa da halittar da suke fassara ta da fatalwa ta canza masa komai, ya canza mu'amalarsa da Inna Wuro ba tare da ya san dalilin hakan ba. Da Inna Wuro ta ƙulle ya daina ganinta, sai ya juya ya shiga cikin bukar. A zaune ya same ta a gefen katifarsa 'yar sale ta tafka tagumi, hawaye na zubowa bi da bi daga idonsa, fuska a haske tar. Buba ya tsugunna a kusa da ita, haka kawai ya tsinci kansa a wani yanayi marar daɗi saboda ganin da yayi a cikin wannan hali. Da yi haƙuri ki daina kuka, na sha kina tunanin gida ne, dama ashe kina jin abin da nake faɗa, dama ashe zaki iya mayar min da martani da kin faɗa min tarihin gida, kin bayyana min sirrin da ke biye da ke, da na mayar da ke ga magabatanki, ya faɗa a lokaci guda ya tsinci kansa yana mai taya ta zubar da hawaye. Da ya juyo gare ta sai ta share hawayen tana murmushi. Dama ace ka san kukana yana nufin abu biyu, baƙin ciki da farin ciki. Baƙin cikin an halicce ni ne an kawo ni wani gari daban da ba wanda na saba rayuwa da yake cewa na aminta da kai ba, ƙaddara ce ta farin ciki na samu abin da na rasa tun daga ranar da na dawo hayyacina bayan ka haƙo ni. Hadiza ta yi magana a karo na farko, muryarta ta masa bazata. Hadiza ta samu jin kai ta rasa. Buba ya miƙe tsaye yana kallon tare da al'ajabi. A karo na farko ya ji abin da yake mararin ji, ya ji muryarta da wuri daɗi da tausayin wani abu. Inna Wuro, yanzu kina jin magana ta fa? Ya tambaya ta tare da mamaki. Bayan maganar ka ina jin duk wani amon da kake ji a yanzu. Buba murna farin ciki suka sa zage gurminsa yana kaɗa shi yana tiƙar rawa kamar har zuwa sa'ad da ya haɗa zufa ya gaji tsaye ya fuskance ta. Tashi mu je ki shelanta wa Baffa da Inna saɓanin fahimtar su cewa ke ba fatalwa bace, tashi mu je. Ta miƙe tsaye tana kallon tana murmushi. Sunana Hadiza. Sanar da shi sunanta kafin su Inna su fita yayi murmushi. Shunana mai daɗi. Buba ya fara fita ɗakin ta bi bayansa. Buba bayan minti lokacin ya shigo da Inna cikin gida tana saƙale fatanyarta. A lokacin Baffa da Inna suka firgita, ganin ta suke kamar mutuwa ya ɗauko ya kawo musu. Haka ne yasa suka tattara rayuwarsu gaba ɗaya suka koma cikin ɗaki, ba sa fitowa sai sun tabbatar da cewa shi da ita ba sa nan, sun tafi kiwo ko yawo ƙoramai. Kullum idan ya fita gida sukan kamar ba su dawo ba. Yana.
'Yan uwansa Fulani da ke rayuwa a gurare da ke maƙwabta da su kallon soro suke masa, saboda a tunaninsu ya samu matsala a ƙwaƙwalwarsa. Dama sun san a jaraba kaɗan gurminsa, wata rana sai ya kira 'ya'yan aljanu sun zauta shi, in banda mahaukaci waye zai kawo masa fatalwa har gida? Yanzu gashi Buba nan yana murna yana dariya, Hadiza na biye da shi, za su je su shelanta wa su Baffa cewa ita ba fatalwa ba ce. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa Novel Masoya, sai kun ji mu.